حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدساتها، فإن كل مهدسة بدعة وكل بدعة ضلالة. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan muna masu godiya ga Allah maɗaukakin sarki wanda yake da iko da mulki, wanda ya nuna muna wannan rana ko wannan dare, dare wanda yake 3 ga watan Ramadan, wanda shike hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam shekara 1445, wanda ya dace 13 ne yau ko? Eh? 13 ga wata na uku 2024, miladiyar Isa alaihi salam 2024, wanda muna godiya ga Allah wanda ya ƙara raya mu ya kai mu daidai wannan lokaci a wannan wata mai ɗumbin alkhairi, watan da ya ƙumshi daraja da falaloli waɗanda suke ba sa misaltuwa. Muna ƙara godiya ga Allah. Wannan abun farin ciki ne, abun godiya ne, abun murna ne, musamman idan Allah maɗaukin sarki ya raya mutum ya gan shi, Allah ya kai rayuwarsa ya tsawaita ta ya ga wannan wata. Kamar yadda ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam a hadisin Abu Huraira yake cewa idan Ramadan ya shigo suna ma juna barka, suna ma juna murna. Don haka muna ƙara jaddada godiya da Allah maɗaukin sarki ya nuna mana wannan wata mai albarka na wannan shekara ta 1445, wanda wannan ba ƙaramar falala bace ba. Sakamakon muna da 'yan uwa da dangi da makusanta waɗanda ina iya hango wasu 'yan uwanmu waɗanda Allah maɗaukin sarki bai nuna musu wannan wata mai albarka ba. Ko ka so ko ka ƙi, idan lokacin ka yayi babu yadda ka iya, dole ka koma ga Ubangiji. Kuma ba zaɓin su bane ba, haka Allah maɗaukin sarki ya ƙaddara musu. Qul innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum summa turadduna ila alimil ghaibi wash shahada fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Wannan ka'ida ce da Allah maɗaukin sarki ya kaddara ma kowace rai, yake cewa kullu nafsin za'iqatul maut. To mu da Allah maɗaukin sarki ya nuna mana wannan lokaci kuma ya nuna mana wannan wata mai ɗumbin alkhairi, Allah maɗaukin sarki ka ba mu ikon yin ibada a cikinsa da kuma wajen musabaka, wajen ayyukan alkhairi a cikin wannan wata mai ɗumbin alkhairi. Falala ce mai girma da Allah maɗaukin sarki nuna mu kuma ya haɗa mu a cikin wannan masallaci mai albarka, Masjidu Da'awati wal Irshad, da yake a nan babban birnin Yamai a wannan anguwa ta Cité Député San Meter, da muke gabatar da wannan tafsirin Alkur'ani mai girma a daidai wannan lokaci a cikin kuma wannan wata mai albarka. Rayuwa haka Allah maɗaukin sarki ke tsara ta, kuma haka Allah maɗaukin sarki ke kaddara ta. Shi yasa suke cewa wai alwaqtu kasayf, lokaci gudu yake yi. Tunani nake ina hango lokacin da muka tsaye da wannan tafsiri kamar kyaftawa idanu, kuma gashi Allah madaukin sarki ya kaddara mu mun sake komowa. To haka ne rayuwa take, haka ne Allah madaukin sarki yake tsarin sa. Wanda wannan shine karonmu na farko, ko mu ce tafsirinmu na farko da zamu soma a cikin wannan mahaɗa, a cikin wannan majalisi ko a cikin wannan markaz wanda muka saba gabatar da shi. Kuma Allah muke roƙo Allah madaukin sarki ya datar da mu wajen faɗar abin da yake shine daidai, kuma Allah ya ba mu iko Da aiki da aikata abin da yake shine daidai, kuma mu rinka aikata abin da Allah maɗaukin sarki ya umarni a kai. Kuma Allah ya kare mu kada mu zamanto kamar fitila wadda ke haskaka ma al'umma, mu kuma muna ƙona kawunan mu. Allah ka kare mu. Kamar yadda muka saba, ba tare da tsawaitawa ba, tsarin tafsirinmu insha Allah zai kasance ne dangane da abin da ya shahi tafsirin Alkur'ani da Alkur'ani, da kuma ƙoƙari wajen istinbati na zaƙulo hukumce-hukumce waɗanda suka shahi fiƙihu. Kowa yana da tsarin da yake gabatar da tafsirinsa, wanda insha Allah abin da za mu maida ma hankali a wannan lokaci ko a wannan shekara shine fitar da hukumce-hukumce da kuma fassara Alkur'ani da Alkur'ani da sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda insha Allah da wannan salon za mu gudanar da wannan tafsiri na daga abin da ya sauƙaƙa. Shekarar da ta gabata muna karatu cikin Suratul Baqara, kuma mun tsaya ne ƙarƙashin wannan aya, ko za mu shiga wannan aya mai tsawo wadda ta fi kowace tsawo daga cikin Suratul Baqara. Mun tsaya ne aya ta 281 karatun da muka gabatar bara, wanda yau insha Allahu za mu tashi aya ta 282 a cikin wannan sura mai albarka. Allah, muna tawassali da sunayenka mafiya tsarki da sufofinka mafiya kamala. Allah, ka ba mu ikon fahimtar waɗannan ayoyi, kuma ka ba mu ikon aikata su da ƙoƙari wajen ɗabbaka su, ko mun so ko mun ƙi. Allah, ka kare mu daga kurakurai na shaidan. Kai tsaye za mu shiga cikin wannan sura. Allah maɗaukin sarki ke cewa: ya ayyuhal ladhina amanu idza tadayantum bidainin.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إذا تداينتم بدين إلى أجل مسمى فاكتبوه، وليكتب بينكم كاتب بالعدل.
Na'am.
ولا يأب كاتب أن يكتب كما علمه الله، فليكتب وليملل الذي عليه الحق وليتق الله ربه ولا يبخس منه شيئا. فإن كان الذي عليه الحق سفيها أو ضعيفا أو لا يستطيع أن يمل هو فليملل وليه بالعدل، واستشهدوا شهيدين من رجالكم، فإن لم يكونا رجلين فرجل وامرأتان ممن ترضون من الشهداء أن تضل إحداهما
Na'am.
أن تضل إحداهما فتذكر إحداهما الأخرى، ولا يأب الشهداء إذا ما دعوا.
Na'am.
ولا تسأموا أن تكتبوه صغيرا أو كبيرا إلى أجله، ذلكم أقسط عند الله وأقرب للشهادة وأدنى ألا ترتابوا، إلا أن تكون تجارة حاضرة إلا أن تكون تجارة حاضرة تديرونها بينكم ولا يضار كاتب ولا شهيد.
Na'am.
ولا يضار كاتب ولا شهيد وإن تفعلوا فإنه فسوق بكم واتقوا الله ويعلمكم الله والله بكل شيء عليم.
Na'am. Wannan aya aya ce da take da ita ce aya mafi tsawo a cikin Alkur'ani. Muna nufin tsawo mafi yawa, domin Allah maɗaukin sarki yakan ɗaga wasu ayoyi kamar da yake ɗaga wasu surori ta hanyar falala da kuma daraja. Kenan wannan sura ko wannan aya ita ce aya mafi tsawo, tsawo ba falala ba, aya ce mafi tsawo a cikin Alkur'ani wadda ta shahe kusan safaha ɗaya. Ba za ka samu aya guda ba a cikin Alkur'ani da take da wannan tsawo. Kenan ɓangaren tsawo ita ce aya mafi tsawo a cikin Alkur'ani ko mafi yawa. Kuma aya ce da ta zo ta yi bayani dangane da abin da ya shahi mu'amala tsakanin al'umma ko tsakanin musulmai ko tsakanin ma waɗanda ba musulmai ba, dangane da abin da ya shahi mu'amala ta bashi, don ta zo ta kiyaye haƙoƙi na al'umma, mai bashi da wanda aka ba bashi, da kuma alaƙa da ya shahi abin da ake kullawa tsakani shine na shaidu. Aya ce da za ta kulla alaƙa tsakanin musulmi da ɗan uwansa musulmi dangane da abin da ya shahi mu'amala ta bashi. Galibi muna ba da bashi wa juna wa juna, muna ba junanmu bashi, mukan ba junanmu ramce, mukan ba junanmu jingina. To yana da kyawo a ce mun san wace ka'ida ce wadda musulunci ya tsara ko wanda Allah maɗaukin sarki ya tsara dangane da abin da shahi bashi. To wannan aya ita ce ta zo Allah maɗaukin sarki ya sabkar da ita don ta zo ta yi mana bayani kwatta kwata, daki daki, yadda ya kamata mu'amalanci juna ta hanyar ba da bashi ko ba da ramce. A farkon wannan aya Allah yake cewa ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, waɗanda suka ba da gaskiya. Kenan wannan kira na musulmai ne, musulman ma masu daraja ta biyu shine daraja ta imani. Allah yake cewa ya ku waɗanda kuka ba da gaskiya, idza tadayantum bidainin, yayin da za ku ƙulla wata yarjejeniya ta abin da ya shahi bashi, ila ajalin musamma, zuwa wani lokaci abun ambato. Allah ya ce faktubu, to ku rubuta. Kaji tsarin musulunci fa. Allah yake cewa idza tadayantum, yayin da za ku ƙulla yarjejeniya ta bashi. Kaga idan Allah yake cewa idza tadayantum, yayin da kuka ƙulla ko za ku ƙulla yarjejeniya ta bashi, sai Allah ya ce bidainin, aka ƙara ƙarfafawa bidainin. Shine malamai suke cewa wannan kalma da ma Allah bai kawo ta ba ana gane ma'anar abun. Da Allah cewa ya ayyuhal ladhina amanu idza tadayantum ila ajalin musamma, yayin da za ku kulla wata yarjejeniya ta zuwa wani lokaci abun ambato. Amma da a ƙarfafa sai Allah ce idza tadayantum, sai ce bidaini. Wai dan Allah madaukin sarki ya fitar da ma'anar abun ga fili. Wurare da yawa cikin Alkur'ani Allah yakan yin wannan, wanda ko da ba a kawo madadin ɗai ba to za a gane abin da Allah madaukin sarki yake nufi. To dan Allah ya san cikin al'umma akwai mutanen da suke gara-gara, akwai mutanen da ba su da fahimta, akwai mutanen da wasu in ba an hito ƙarara ba an ce kaza, za mu duba dangane da abin da ya shahi wajen fidiya ga mahajjata. Mutumin da ya je aikin haji, musamman zai yi aikin hajjin sana tamattu'i, ya gabatar da umara, ya jira kwanakin aikin haji don ya yi aikin hajjinsa. Idan bai samu abin da zai yin fidiya ba, yanka da zai yi na dabba, to Allah maɗaukin sarki sai ke cewa faman lam yajid fasiyamu thalathati ayyamin fil hajji. Allah yake cewa to wanda bai samu Hadaya da zai yi ba, ta yanka da zai yankewa. To sai Allah yake cewa sai shi azumci azumin kwana 3 fil hajji, a can lokacin da yake aikin hajji a garin Makka. Sai Allah ya ce mi? Wa sab'atun idza raja'tum, sai kuma shi azumi 7 in ya dawo gida. Kaga in ka kilga ga uku ga bakwai, nawa kenan? 10. To Allah madaukin sarki sai ce tilka asharatun kamila. Allah dan shi ƙara fito da abun fili, dan a haɗa ma wai ko da mutumin da yake dagigi bai da lisahi, sai Allah ce tilka asharatun kamila, wai wannan 10 ne sun kammala gaba ɗaya. Kaga ko da ba a kawo ni ba, wancan tilka asharatun kamila yana nuna mana cewa 10 ne, tunda an ce an ambaci uku kuma an ambaci mi, an ambaci bakwai, kenan ya zama to 10. To dan a fitar da abun ya fito karara, kuma Allah shi kara taukidi a ƙarfafa abun. Haka dangane da abin da ya shahi, Allah yake cewa dangane da abin da ya shahi tsuntsu da yake fira da fikafikansa, wama wala ta'irin, sai ce yatiru bi janahaihi, wai hatta tsuntsu da yake fira, sai Allah ce mi? Bi janahaihi, da hikahikansa. Kaga bai buƙatar a ce da hikahikai, saboda an san duk tsuntsu mai hira da me yake hira? Da hikahikansa yake hira. To a wannan wuri shine malamai suke cewa wannan bidainin wai dan a ƙarfafa, da ma Allah ya bar shi ba a ce ya ayyuhal ladhina amanu idza tadayantum ila ajalin musamma, yayin da kuka kulla wata yarjejeniya ta bashi, Allah ce bidainin, da kuma bashi. Sai Allah ce ila ajalin musamma, zuwa wani lokaci abin ambato. Allah sai ce faktubuhu, ku rubuta. Kaga abin da Allah maɗaukin sarki ke cewa, yayin da za ku kulla bashi, wane zan amshi bashi wurinka, sai Allah ce ila ajalin musamma, zuwa wani lokaci abun ambato. To shine malumai suke cewa lokacin da mutum ya je amsa bashi, ana so in ka je za ka amshi bashi ku ƙayyade lokaci. Shi yasa Allah ce ila ajalin musamma, zuwa wani lokaci abun ambato. Yanzu za ka iske galibi bashin da muke amsa wa juna ba mu cika cewa ga lokacin da zan maido ba. Wane dai ina son karamta mini jika kaza, ba mu cika cewa ga lokaci iri ko ga lokacin da zan maido wannan abin da na ramta wurinka ba, ba ni dai bashi. To Allah madaukin sarki cewa ila ajalin, sai ce mi? Musamma, zuwa wani lokaci da kuka kayyade, lokaci abun ambato. Sai Allah ce faktubuhu, ku rubuta. Kaga abubuwa guda biyu muka samu nan. Na farko, yayin da za mu amshi bashi wa juna, ana so mu fitar da lokaci, wani lokaci za ka maido bashin da zan ramta ma, kuɗin da zan baka, wani lokaci za ka maido. Na ɗai. Sannan na biyu, sai Allah ce faktubuhu, kuma ku rubuta. Wani zai amsa bashi wurin wani, Allah ce faktubuhu, ku rubuta wannan abin da za a amsa. To wane ne zai rubutu? Ni da na amshi bashin, koko kai da ka bani bashi? Allah da ya ce faktubuhu, ku rubuta. To ga aya, ga wuri na gaba, sai Allah ce wal yaktub bainakum katibun bil adl, lalle a samu mai rubutu tsakaninku, mai rubutu ta hanyar mi? Ta hanyar adalci. A samu wal yaktub, ya rubuta, bainakum, tsakaninku, katibun, wanda yake mai rubutu ne, bil adl, ta hanyar adalci. Kenan ba ni zan rubuta ba, sannan ba kai za ka rubuta ba, a'a, za mu samo ne wani daban wanda yake shi ne mai rubutu, shi zai rubuta wannan rubutu. Kuma sai Allah ya ce bil adal, ya yi rubutu shi mai rubutu ta hanyar adalci. Kenan ya zamanto duk lokacin da za mu amsar bashi wa juna, mu kiyaye waɗannan ƙa'ida. Ƙa'ida ta farko shine mu fitar da lokacin mayarwa. Ƙa'ida ta biyu, sannan mu rubuta. Ƙa'ida ta uku, mu samu kuma wani daban, ba ni da na ba da bashi ba zan rubuta, ba kai da ka amshi bashi ba zai rubuta, a'a, wani za a samo mai rubutu daban, shi zai yin wannan rubutu. Kuma sai Allah yake cewa ya yi rubutunsa ta hanyar adalci. Allah yake cewa wala ya aba katibun an yaktuba kama allamahu Allah. Shi mai rubutun nan kada ya ce zai kin rubutawa, shine wala ya aba katibun, Mai rubutu kada ya ce ba zai rubuta ba, an yaktuba, ya ce zai ƙin rubuta wannan, kama allamahullahu, kamar yadda Allah ya sanar da shi. Kama allamahullah kenan, in an kamo mai rubutu ko an samo mai rubutu, ba zai ce ba zai rubuta ba. Shi ma umarni ne daga Allah, zai rubuta abin da aka amsa na bashi tare da kuma adalci wajen yin rubutunsa. Shi ne Allah yake cewa kada ya ce ba zai rubuta ba, shi mai yin rubutun nan, kamar yadda Allah ya sanar da shi. To sai malamai suke cewa nan kama allamahullah, me ake nufi? Shin abin da Allah ya sanar da shi na ilimi na irin rubutu, koko na abin da Allah maɗaukin sarki ya sanar da shi cewa wala ya aba katibun, shi mai rubutu kada ya ce ba zai rubuta ba, ya ƙi rubutawa? To shine malamai suke cewa abin da ake nufi shine kama allamahullahu alkitaba, kamar yadda Allah ya sanar da shi iya rubutu, kada ya ce ba zai rubuta ba. An kirayo ka don ka zamanto shaida, wane ya ci bashin wane, shi zamanto kai ne mai rubuta wannan yarjejeniya da aka amsa zuwa ga wane, to kada ka ce ba za ka rubuta ba akan wannan. Kuma in za ka yi rubutu, Allah ya ce ka yi rubutu ta hanyar adalci, kada ka yi cin amana ko ka tsallake wani abin da ba shi ne gaskiyar abin da aka amsa na bashi ba, ko ka tauye mai bada bashi, ko ka tauye ma wanda ya amshi bashi. To shine abin da malamai suka rinjayar, shine ya ji tsoron Allah, ya rubuta kamar yadda Allah ya sanar da shi, ya bashi ilimi na iya rubutu, domin ba kowa bane zai iya rubutu. To shine ma'anar kama allamahullah, ya ji tsoron Ubangiji, Ubangiji da ya bashi ilimi na iya rubutawa. Allah yake cewa falyaktub, ya rubuta, wal yumlil alladhi alaihi alhaqqu, sannan wanda haƙƙi yake a kansa, bi ma'ana wanda ya ci bashi, sai shi abin da ake kira imla'i. Wanda haƙƙi yake kansa wane ne? Shine wanda ya ci bashi, wanda zai ɗaukar haƙƙi, ko wanda aka ɗauki haƙƙi aka bashi, shine ma'ana fal yaktub, sai ya rubuta shi mai rubutu, wal yumlil alladhi alaihi alhaqqu, shi wanda haƙƙi yake kansa sai shi yi ma mai rubutu imla'i. Menene imla'i? Shine yana faɗa masa, ni wane na ci bashin wane daidai sefa ko naira ko kuɗi adadi kaza a rana kaza, kuma sannan na hudda lokacin da zan maido waɗannan kuɗi rana kaza. Shine zai yi masa imla'i. Ba wanda aka amshi bashinsa ba, ba shi zai imla'i ba, a'a, ba shi zai faɗi ba. Wanda haƙƙi yake kansa, bi ma'ana wanda ya ci bashi, shi zai zo ya yi imla'i na abin da ya ci na bashi, yana faɗa ma mai rubutu, shi kuma mai rubutu na rubutawa. Shine Allah yake cewa wal yaktub, fal yaktub, mai rubutu ya rubuta, wal yumlil alladhi alaihi alhaqqu, wanda yake haƙƙi a kansa shine wanda ya ci bashi, sai yana mishi imla'i kenan, yana faɗa mai. Ko da wai shi wanda yake cin bashin nan ya iya rubutawa, ba a ɗora masa ya rubuta ba, a'a, wani za a nemo daban, kamar da Allah maɗaukin sarki umarni cewa za a nemo ne wani daban ya zo ya rubuta, kuma sannan shi wanda haƙƙi yake kansa, wanda ya ci bashi, shi zai bayani cewa ya faɗi sunansa, shi mai imla'i, shi mai rubutu na rubutawa, wane sunana, na ci bashi na wane kuɗi adadi kaza, zai rubuta ga adadinsu, kuma sannan ga ranar da ni fitar da zan maido waɗannan kuɗi. Wannan fa shine ka'idar bashi. To shine Allah yake cewa shi wanda ya haƙƙi yake kansa yayi imla'i, yana faɗa ma mai rubutu, mai rubutu na rubutawa. Sai Allah ce wal yattaqillaha, shi mai yin imla'i wanda bashi yake kansa ya ji tsoron Ubangiji, wal yattaqillaha rabbahu, ya ji tsoron Ubangijinsa, wala yabkhas minhu shay'a, kada ya sake ya ɓoye wani abu, ya tauye wani abu na gaskiya wajen lokacin da yake yin imla'i, lokacin da yake faɗa ma wani na ci bashin wani kuɗi adadi kaza, to kada ya sake ya ɓoye wani abu na bashin ko shi tauye wani haƙƙi, ya ci jika 20 ko ya ci jika 50, wajen yin bayani sai shi tauye wani abu ko shi tauye wata magana da aka yi yarjejeniya akan wannan bashi. To shine Allah ya kira wanda ya ci bashin yake cewa wal yattaqillaha, ya ji tsoron Ubangiji, Rabbahu, ya ji tsoron ubangijinsa, wala yabkhas minhu shay'a, kada ya sake ya tauye ko ya ɓoye wani abu komi karancinsa. Dole ya bayyana abin da ya ci bashi, kuma ya hidda bi ma'ana rana da zai maido wannan bashin. Saboda ka'ida ce, dole ne in ka zo cin bashi na mutum, dole ne ku yi yarjejeniya wani lokaci za ka maido. Dole ne idan lokacin nan ya yi kuma baka samu ba, za ka zo ka yi ma wannan mutumin da ka ci bashinsa bayani na cewa lokacin da na fitar ko lokacin da na fidda da na yi alkawali zan biya wannan bashi, ban samu abin da ya kamata na maido ba na wannan bashin da ni ci. Kaga ka zo ka yi bayani tantagaryarsa. Shi kuma wanda bashi yake, wanda shine ba da bashi, Allah maɗaukin sarki yana cewa wa in kana zu usratin fa nadhiratun ila maisara. Idan mutum ne wanda yana cikin tsanani, lokacin da ya kayyade cewa zai maido wannan bashi ya kai bai kawo ba, kuma ya zo ya yi bayani, sai Allah ce fa nadhiratun ila maisara, sai a jinkirta masa har zuwa wani lokaci da ya samu sauƙi. To kaga yanzu galibi muna cin bashi wa juna ba mu fidda lokaci na ɗai, sannan muna cin bashi wa juna idan lokacin da muka fidda yayi ba mu samu ba, sai ka iska kun mun shiga ɓoye-ɓoye, mun shiga kwalo-kwalo, ba ma son mu haɗu da wanda muka ci bashin shi. Kaga wannan kuskure ne. To Allah maɗaukin sarki yake cewa idan mun zo wajen rubuta wannan, kada mu sake, kai da kake yin imla'i, kai da ka ci bashi, kada ka sake ka ɓoye wani abu komi karancinsa. Sallah ce fa in kana alladhi alaihi alhaqqu safihan, idan ya kasance wanda haƙƙi yake kansa. Wane ne wanda haƙƙi yake kansa? Wane ne? Shine wanda ya ci bashi. Kenan wanda ya ci bashi shine wanda haƙƙi yake kansa. Shine Allah yake cewa fa in kana alladhi alaihi alhaqqu, idan ya kasance shi wanda bashi yake kansa safihan, ya kasance mutum ne wanda yake wawa, mutum ne wanda yake wawa, ko mutum ne wanda yake dai gashi shi ba mahaukaci kai tsaye ba, kuma shi ba wani mai cikakken hankali ba. Kenan ba zai iya yin imla'i ba naimi na shi zo shi bayanin cewa ya ci bashin wani lokaci kaza, ga adadin kuɗin kuma ga adadin ranar da ya alkawali zai maido. Kenan in ya kasance wawa ne, ko ya kasance mutum ne dai wanda daga cikin al'umma kana samun mutumin da gashi dai ga kamarsa, shi baka jefa shi cikin mahaukata, kuma sannan ba za ka jefa cikin mutanen da suke da cikakken hankali 100% ba. Shine safiha, kamar da Allah yake cewa as-sufaha, kenan jam'in shi ne waɗanda suke wawaye. Baka kiran su kai tsaye mahaukata, kuma sannan ba za ka jefa shi cikin masu hankali ba. To in ya kasance irin su ne wanda ya ci wannan bashi, au da'ifan, ko mutumin da yake mai rauni. Wane ne mai rauni? Shine mutumin da yake kurma ne misali. Mutumin da yake kurma ne, ba zai iya yin imla'i ba, zai iya yin magana ba, na yana faɗa ma mai rubutu, mai rubutu na rubutawa. Ko mutumin da yake ma'ana yana da wata tawaya dai ta rashin iya yin magana, shine da'ifa, mutumin da yake da rauni. Rauni ta hanyar mi? Ta hanyar yin magana, ko bai da lahiya, ko ma'ana yana da wata matsala ga bakinsa da ba zai iya yin magana ba, shine au da'ifa, mutumin da ya zamanto mai rauni. Aw la yastati'u an yumilla, ko bai da iko na yayi imla'i, bai iya yin magana ta yayi magana, yayi imla'i, mai rubutu na rubutawa. To sai Allah ya ce huwa, shikin wanda bashi yake kansa, fal yumlil waliyuhu bil adl. To sai zamanto ya samu waliyi, mashibincin lamarinsa, a samu wani mutum wanda zai yin imla'i ga wanda yake mai rubutu, mai ba da shaida ko mai rubutawa na abin da wane ya ci bashi a kansa. Shine in ya kasance aula yastati'u, ko bai da ikon an yumilla, yayi imla'i. Imla'i shine muka ce yana hwaɗi, mai rubutu na rubutawa. To idan ya kasance yana da wannan suffa, ko na farko mutum ne mai rauni, ko ya zamanto mutum ne wanda yake da wauta, ko ya zamanto mutum ne wanda bai iya yin imla'i, to sai a samu waliyinsa, majibincin lamarinsa, ya kawo wani mutum Wanda zai yi masa ishara ya ci bashin wane, ya ci bashin wane, shi kuma sai ya yi hada ma mai rubutu, sai ya rubuta. To shine yake cewa wala yastati'u aw la yastati'u, koko ba zai bai da ikon an yumilla, yayi imla'i kin, huwa shi mai haƙƙin, bi ma'ana wanda haƙƙi yake kansa, wanda ya ci bashi, fal yumlil waliyuhu bil adl. To sai a samu waliyinsa wanda ke zamantowa mashibin labarinsa yayi masa imla'i, kuma shi kuma sai shi ta hanyar adalci. Kada ya sake ya tauye wani abu, ko kada ya sake ya faɗa ma mai rubutu abin da ba shi ne ba. Sai Allah yake cewa wastashhidu shahidain min rijalikum. Idan za ku yi ba da bashin nan, bancin ga mai rubutu, bancin ga wanda ya amshi bashi, bancin ga mai ba da bashi, sai Allah yake cewa kuma ku kafa shaidu guda biyu daga cikin mazajenku. A kafa shaidu guda biyu daga cikin mazaje, shine yake cewa wastashhidu, ku kafa shaidu, shahidaini, shaidu guda biyu, min rijalikum, daga cikin mazajenku. Kenan lokacin da za a ba da bashi sai an samu shaida har guda biyu. Wane ka zo ka shaida, wane kai ma ka zo ka ba da shaida na cewa zan ba wane ko zan amshi bashin wane. Dan Allah ya ƙarfafa abun sai ki cewa wastashidu, wastashidu, ku kafa wasu shaidu. Sai Allah ce shahidai ne, marmakon ma Allah ya ce shahidai ne. Malumai suke cewa idan aka ce shahidai ne, yana ɗaukar ma'anar ko da mutum ba tare da shi aka ba da bashin ba, yana ɗaukar matsayin mi shahidai ne, masu ba da shaida guda biyu. Bi ma'ana mutunan da ba a yi abu da shi ba, ko baya nan aka yi kuma aka kafa shi zamanto shaida. Amma idan aka ce shahidaini, wannan yana tabbaci ko yana ƙarfafa cewa sai mutunan da tabbat tare da shi aka yi wannan yarjejeniya. Shi yasa Allah maɗaukin sarki ya amfani da wannan, yake cewa wastashhidu, ku kafa shaidu. Sai Allah ce shahidaini, shaidu guda biyu, ba a ce shahidaini ba. Sai kuma Allah ce min rijalikum, daga cikin mazajenku. Kaga wannan shi ke nuna cewa ba za a kafa shaidu yara ƙanana ba waɗanda ba su balaga ba, na ɗai. Sannan na biyu, ba za a kafa shaidu su zamanto mi ba, su zamanto bayi. Sai an samu cikakken mazaje. Shi yasa Allah ce min rijalikum, daga cikin mazajenku. Kenan a samu namiji wanda yake cikakken namiji, ba yaro ƙarami ba, kuma ba mutumin da yake da taɓe hankali ba, sannan kuma ba bawa ba. Sai an samu kuma guda biyu. Allah yake cewa fa in lam yakuna rajulaini, idan ba su kasance ba mazaje guda biyu, kenan ba su kasance ba. Sai Allah ya ce wamra'atani, fa rajulun wamra'atani, sai a samu namiji guda, wamra'atani, a samu kuma mace biyu yayin da za a ba da. To a wancan wuri da Allah madaukin sarki ya ce fa in lam yakuna rajulaini, idan ba su kasance mazaje ba, shin ana nufin in ba a samu mazajen ba guda biyu, ko bi ma'ana in tunda Allah bai ce in ba a samu ba, abinda dai Allah madaukin sarki ya ce fa in lam yakuna, idan ba su kasance ba mazaje guda biyu, fa in lam yakuna rajulaini, in ba su kasance mazaje guda biyu ba. Allah bai ce in ba a samu mi ba maza guda biyu ba. Kenan in aka bincika babu namiji biyu, aka samu namiji guda ne, ba sai an tsaya binciken mi ba, ba sai an tsaya sai dole an samu na Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam da ya leƙa. Na taɓa wata muhadara akan wannan, muka jayo wannan hadisi, aka samu wata mata ta tashi tana maganganu, ya za a yi a ce mata su ne mafi yan wuta, ba a ce maza ba? Kuma Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ne ya faɗa wannan magana fa. To kuma lokacin da Annabi ya faɗi wannan magana, an samu daga cikin wata mata daga cikin mutanen Ansar, wata mata daga cikin mutanen Madina ta tashi sai ke cewa lima ya Rasulallah, ya ma'aikin Allah, saboda ni? Kaga da sai ta saurara wani dalili ne yasa aka ce mata su ne mafi yan wuta. Me Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya faɗo wasu abubuwa ne guda biyu. Annabi yake cewa tukthirna la'ana, kuna yawaita tsinuwa. Sai ce wa takfurna al'ashir, kuna kuma kafirce ma abokan zaman ku, mazajen ku. Yanzu ne za ka yi ma mace alkhairi wata guda, Wata guda kana kawo mata abin da duk take so. Yanzu sai wata rana cikin watan nan, a ce kwana 39 ko kwana 29 kai kana mata alkhairi, yanzu kwana na 30 sai ka ƙi. Mi za ta ce? In ba a yi hankali ba, sai ta ce ba ta taɓa ganin alkhairi tare da kai ba. Mi ka taɓa barkata mata? Zama da kai ko zaman tsiya? Wannan duk mai mata ya san da ana samun irin waɗannan matsaloli. Ba san ba waɗanda suke kwana bisa tabarma, amma galibi duk mutumin da yake da mata, duk mutumin da yake da mata, ko ɗaya ce ko biyu, an ka samu saɓani, wata rana ta nemi wani abu da ta buƙata bai yi mata ba, sai ka samu ya ta faɗa mishi wannan magana, ba ta taɓa ganin alkhairi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito ƙarara yake cewa za ka yi ɗaukan lokaci kana mata alkhairi, amma ɗaya rana in baka yi mata ba, Annabi ya ce cewa za ta ce ban taɓa ganin alkhairi tare da kai ba, qattun, har abada baka taɓa min alkhairi ba, saboda hadarin da ke cikinsu. To shi yasa mazaje sai sun lura da wannan, dan galibi wani bi kana samun sai ka samu wannan magana ta sabbaba an samu saki ko an samu rabuwa saboda haushi da hasala. To sai ka san da cewa lalle Annabi ya ba da labarin abin da zai zo, ko da ya zo kanka. Galibi mata sai an ta haƙuri da su. Wannan tabbata haka ne, sai an ta haƙuri, sai an ta haƙuri, an ta jurewa, an ta kamewa, kuma an ta mai da abin. Ko kai awa kuma ko kai malami ne, kuma ko kai shugaban ƙasa. Ba a wuce sati 2 ba na je wajen wani sulhu, ɗaya daga cikin ɗalibai na, matan wani juju ce, juju ne ma, babban juju, ta samu tana da shi. Yanzu ina so in haɗa su dama tsakankanin su domin a samu a yi sulhu, tunda Allah madaukin sarki ya ba mu umarnin cewa shi sulhu alkhairi ne. Ni ban san juju ne ba. Sai ni ce to ba matsala, bari in je dan a samu a tattauna. Abinda ta faɗi, ta faɗi wasu maganganu ne masu tsauri waɗanda ba za a samun sulhu ba tsakanin su ko a gaskanta abin da ta faɗa, dole sai an haɗa su. Sai ni ce mata insha Allah zan samun dama, sai mu taimaka huda lokaci. Shi ma mai gidan nata ni mishi bayani, ya ce to ba matsala, ya huda lokaci, ya ce in je in iske shi gida lokaci kaza, gata gashi, sai a tattauna don a fitar da wannan matsala. Ina zuwa ko an yi katari ya hito daga abin gashin shi, daga wurin shari'a da wannan kayan nasu tenin su ta abin da nace cap, ce lalle na kawo kaina yau. To da muka zo aka zamna, bai ko da kayan shi ba, da kayan shi muka yi, ya ce nice yau ga malam ya koma juju. Yana zamna ta yi bayani gaba ɗai, shi ma yayi bayanin sa. Kuma alhali da aka yi bincike sai aka gane cewa ita ce bata da gaskiya, ita ce bata da gaskiya. To nace mishi to dole sai ka yi haƙuri, in dai mata ne. Nace hammu haka muke, nace ba mamaki ni ma wata rana ta wata kawo ƙara ta wurinka, in dai mata ne. To haka ne galibi yadda zama yake da su. To saboda mantuwa da suke da shi yasa Allah madaukin sarki yake cewa idan aka samu waɗannan shaidu guda biyu, to sai ya zamanto an tadilla ihdahuma, sai ɗayar ta zamanto ta tunatar da ɗayar. An tadilla ihdahuma, muka ce nan ad-dalal bi ma'ana nan an-nisyan. Idan ɗaya ta manta, fatudhakkira ihdahuma al-ukhra, sai ɗayar ta tunatar da ɗaya. Allah yake cewa wala ya aba shuhada, kada shaidu ya ƙi amsar ba da shaida, idza ma du'u, idan aka kira shi. Kenan idan aka ce na zo ka ba da shaida, shaida ta ba da bashi ce, ko shaida ce ta sakin aure, ko shaida ce ta mayar da aure, ko shaida ce an samu wani yana aikata daga cikin manya-manyan kaba'irai shine zina, aka ce ka zo ka ba da shaida, Allah ce kada ka ce ba za ka zo ba. Shine ma'anar wala ya'ba shuhada idza ma du'u, mai ba da shaida kada ya ƙi wajen halarta wajen ba da shaidan nan. Allah yake cewa wala tas'amuhu, kada ku ƙosa, kada ku gajiya, an taktubuhu, na ƙin rubuta wannan abin da kuka ɗauka na bashi ko na bayarwa. Shine wala tas'amuhu, kada ku gajiya, ku gajiya ku ce a ba sai mun rubuta bashi ba, ku ƙosa ku ƙi rubuta wannan bashin da wane ya amsa, da ni na amsa ko na ba da shi zuwa ga wani. Allah ya ce sagiran, wannan abun kaɗan ne, au kabiran, ko abu ne mai yawa. Allah ce ila ajali, zuwa ajalin da aka kayyade za a maido wannan bashin da aka amsa. Kenan nan Allah na nuna mana ko da kuɗi kaɗan ne, ko da jika 5 ce, ko da jika 2 ce. Shi yasa yake cewa wala tas'amu, kada ku ƙosa ko ku gajiya, an taktubuhu, ku ce ba za ku rubuta ba.
Na wannan bashin da aka amsa. Sai Allah ce sagiran, abun kaɗan ne, kuɗi ne kaɗan, ba su da wani yawa, ba su taka kara suka karya ba, au kabiran, ko kuɗi ne masu yawa, to ya zamanto kun rubuta. Sai Allah yake cewa ila ajalihi, zuwa ajalin da aka ƙayyade cewa za a maido wannan bashin da wane ya amsa. Allah sai ce zalikum aqsatu inda Allah, wannan shine mafi yahi zama daidai, aqsatu yahi zama adalci, yahi zama daidai inda Allah, wurin Allah, na ku rubuta ko da abun kaɗan ne. Wa aqwamu lishahada, kuma shi yahi miƙewa wajen bayar da shaida. Wa adana, kuma shi yahi kusanci Allah tartabu, ta yadda ba za ku samu shakka ba, ba za ku samu mi ba, ba za ku samu shakka ba wajen ba da wannan bashin. Shine adana Allah tartabu, shi yahi zama daidai, shi yahi zama kusanci, Allah tartabu, ba za ku samu shakka in ba a rubuta ba. Na abin da yake nufi shine Ubangiji subhanahu wa ta'ala kenan rubuta wannan shi yahi adalci a wurin Allah, wa aqwamu, kuma shi yahi miƙewa, yahi zama daidai wajen ba da shaida, tunda gashi an rubuta aiko kuma ga masu shaidu. Wa adana, kuma shi yahi kusanci Allah tartabu, ba za ku samu shakka ba, bi ma'ana ba za ku samu kwan baya ba. Shin wane nawa ne na ramta ma kai? Ni na mancewa, ni na mance ko nawa ne ka amsa wurina, ni ma na mance saboda an ɗauki dogon lokaci. Shine ma'anar ya yi zamantowa daidai Allah tartabu, ba za ku samu shakka ba wajen abin da na baka ko abin da ka amsa. Saboda mi? Na farko ga shaidu guda nawa? Guda uku. Ga shaidu guda uku. Shaida ta farko, shaida ta mutane guda biyu da Allah maɗaukin sarki ce a nema na mazaje, ko ku in ba a samu mazaje ba a samu namiji guda da mace biyu. Na uku shine rubutu da aka yi kuma. Kaga wannan shine mafi abin da ya zama daidai, kuma abin da ya zama adalci wurin Allah, kuma abin da ya miƙewa wajen ba da shaida. Saboda gashi ko da kamance ga abin da ka amsa wurina, ko da kamance ga abin da na baka. To sai Allah madaukin sarki yake cewa wannan shine ya zama daidai, Allah tartabu, ba za ku samu bi ma'ana shakka ba, bi ma'ana za ku samu rinka samun cin zato ko wani abu na abin da ba ku ba da ba, ko na abin da na amsa. Sai Allah ce illa an takuna tijaratan, sai dai in ya kasance kasuwanci ne, wani kasuwanci ne, hadiratan, kasuwanci ne wanda yake gahinan gabanku, tudirunaha bainakum, wanda kuke gudanarwa tsakankaninku. To sai Allah ce falaisa alaikum junahun alla taktubuha, to wannan shi babu laihi tsakankaninku dan ba ku rubuta ba. Kasuwanci ne ga hinan tsakaninku, ma'ana illa an takuna tijaratan, sai dai in ya samanto kasuwanci ne da kuke yi tsakaninku, tudirunaha bainakum hadiratan, kuma ga kasuwancin nan gabanku. Ma'ana na zo ne zan sayan shinkafa, to kuma ga shinkafan nan, kuma ga mai saida ta, sannan kuma ni kuma ga kuɗi na, na zo zan saye, zan ba da kuɗi kuma a bani mi, a bani shinkafa. To Allah maɗauki sai ce sai dai in ya kasance haka ne. Kaga nan menene? Ba bashi ba ne ba, ba bashi ba ne ba. Shine suke cewa nan an samu istisna'i, saboda Allah maɗaukin sarki ya ce mi illa an takuna, an samu istisna'i munqati'un nan, illa bi ma'ana lakin. Duk da akwai maganganu da yawa da malamai suka yi, wanda insha Allah za mu yi bayani mai faɗi dangane da wannan istisna'i da aka samu, domin akwai waɗanda suka tai akan cewa ma'anarsa wannan istisna'i shin ya shahi kasuwanci ne gaba ɗayansa, mutlaqan kasuwanci gaba ɗaya, ko wani kasuwanci ne wanda ake kira abin da ake kira assalam, wanda bayani ne wanda insha Allah za mu faɗaɗa shi ko da gobe ne. Ma'anar dai illa an takuna tijaratan, sai ya zamanto kasuwanci ne hadiratan, wanda kasuwancin yana a gabanku, tudiruna ha bainakum, wanda kuke gudanarwa tsakaninku. To sai Allah ce falaisa alaikum junahun alla taktubuha, to wannan babu laihi akan ku dan ba ku rubuta ba. Sai Allah da ya ce wa ashidu idza tabaya'tum, kuma ku kafa shaida yayin da za ku kulla kasuwanci, ku kafa shaida yayin da za ku yi kasuwanci. Alkur'ani akwai hikima cikinsa. Wai ma'ana ko da saye na zo zan sayan abinci wurinku ko zan sayan wata haja wurinka, ga kuɗi na kuma za ka saida mini, to kuma sai mun kawo shaida.
Sai ka kawo shaidu. Shaidun nan kuma ya zamanto guda biyu ko ya zamanto guda uku in an samu namiji guda da mace guda guda biyu. Wai yayin da ka zo sayan kayan miya ko yayin da ka zo sayan wani abu na jikka 5 ko na jikka 2 ko dai menene ka je sayi, to dole sai ka zo da shaidu mi? Shaidu guda biyu. Wane na sai abu gare shi, ka zamanto shaida wurina. To shi yasa wannan Allah madaukin sarki ya kawo mana sauƙi. Duka waɗannan abubuwan da aka yi bayani kansu ba akan wajibci ba ne ba, akan mustahabbi ne. An so ko da shinkafa ka tai saye wajen mai shago, ka samu mutum biyu ka tai da su, ya sai da ma ka ba da kuɗi ba bashi ba, wani ku shaida na sai abu kaza wuri ne, ko da ba da bashi ba ne ba. To Allah madaukin sarki yake cewa wa ashidu idza tabaya'tum, ku kawo shaida yayin da kuka zo za ku yi kasuwanci, ko da ba ɓangaren bashi ba. Sai Allah ce wala yudarra katibun wala shahid, kada a cutar da mai ba da bashi, wala shahid ko wala yudarra katibun, kada a cutar da ko kada shi mai rubutu yayi cuta, shine wala yudarra katibun. Akwai maganganu da yawa da ya kamata mu tattauna kansu. Wala yudarra, shin wannan yana komawa ne ga mai rubutu ko yana komawa ne ga wanda yake imla'i, wanda yake faɗin abin da an ka ci bashi ko abin da ya ci bashi? Ko ana nufin wala yudarra, kada shi mai rubutun nan a cuce shi ko shi kai yayi cuta, kada yayi cuta ne, tunda ya zo ne mabniyun lil ma'lum ne. Kenan katibun sai zamanto mi? Sai zamanto fa'il. Akwai waɗanda suka tai daga cikin malamai da suka cewa wala yudarra katibun, kenan kada a cutar da mi? Mai rubutu. Idan muka ɗauki katib ya zamanto mi? Shine fa'il. Kenan kada a cutar da shi mai rubutu. Akwai kuma waɗanda suka tai akan cewa ana nufin bi ma'ana shi mai rubutun kada ya yi cuta na me? Na ɓoye wani abu da aka ce an ci bashin wane, shi ɓoye wani abu ko shi rage wani abu daga ciki. Wanda insha Allah bayani idan Allah madaukin sarki ya kai mu gobe za mu ƙara bayani sosai. Akwai bayanai da ya kamata a ce mun yi tafsirin, wanda shine tafsirin wajen fitar da hukumce-hukumce dangane da abin da ya shafi waɗannan ayoyi, wanda insha Allah nan za mu dakata. Karatun namu zai samun awa guda ne kamar yadda tsarin yake, saboda daga cikin tsarin sa shi a cikin kafafen yada labarai dole awa guda ne. Ko da mun yi bayani mai faɗi, yan uwa da suke kallon shi a cikin kafafen watsa labarai ko su Sunna TV ko su Albani TV da za a rinka sa wannan karatu namu insha Allahu, wanda in ya wuce awa guda ba za mu samun yan uwa da suke nesa ba ko sauran abubuwan da suke amfanuwa da karatun su amfana da abin da ke wakana. Wanda shi yasa duk lokacin da muka yi awa guda za mu rinka tsayawa saboda amfanin sauran al'umma da suke a gida ko da suke nesa ko da suke cikin sauran ƙasashe. Wanda idan Allah madaukakin sarki ya kai mu gobe za mu ƙara faɗaɗa bayanai dangane da waɗannan malaman tafsiri yadda suka bayyana da ɓangaren kasuwancin, shin shi ya shahi kasuwanci ne kadai ko bi ma'ana ko wani nau'i na kasuwanci da malamai suka yi bayani, da kuma ɓangaren mai rubutu ko wanda aka bi ma'ana wajen cutar da mai rubutu ko wanda zai ba da shaida. Wanda wannan aya ce da take kula da haƙoƙin al'umma ɓangare guda biyu, ɓangaren mai amsa bashi da kuma ɓangaren wanda ya amshi bashi, saboda tsarin musulunci yadda ya zo ya tsara ma al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kamar yadda Allah yake cewa ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, la ta'kulu amwalakum bainakum bil batili, kada ku ci dukiyoyinku ta hanyar banna. Sallah ce illa an takuna tijara, sun ya zamanto kasuwanci ne. Wanda insha Allah abin da muka karanta na daidai Allah madaukin sarki shi amfane mu da shi, inda kuma muka yi kuskure Allah madaukin sarki ya gafarta muna. Allah ka ɗaukaka addinin musulunci da musulmai, Allah ka kaskantar da kafirci da kafirai. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.